من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga inda muka tsaya a cikin darasin da ya gabata daga Suratul Baqara. Jiya mun tsaya ƙarshen inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna bayani game da ainihin wato hukunce-hukuncen da suka hau waliyai na ainihin ɗiya mata a lokacin da suka samu matsala tsakaninsu da mazajensu har suka sake su, kuma suka dawo suka shirya da nuhin su sake komawa bayan ƙara idda. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni cewa kada uwaye su cije su hana ma mata su koma ma mazajensu idan har sun yarda sun shirya tsakaninsu bil ma'arufi. Kuma Allah Ta'ala ya ce wannan wa'azi ne yaka yi ga waɗanda sun kai imani da Allah da ranar lahira. Sannan ya nuna muna barin mace ta koma ma mijinta shine mafi tsalkaka gare ku, kuma wato ainihin wato shine mafi kyautatuwa gare ku. Allah Ta'ala shi yake da sani, ku ba ku da sani. Tunda ya ce ai haka, to yin haka shi ya zama alheri ga waliyai da su bari ainihin wato su koma ma mazajensu. To insha Allah a nan muka tsaya, kuma za mu ɗora mu ci gaba daga aya da take bi mata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wal walidatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Wannan aya tana bayani akan hukunce-hukuncen shayar da nono. Wato idan mace ta haihu, musamman idan aka samu matsala ta rabuwa ko kuma ana tare, to irin yadda ya kamata a ce an bi wajen shayar da nono da kuma reno da dokokin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a cikin wannan. To shi wannan aya take magana a kai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walwalidatu, uwaye mata. Mala ya ce ta ummul mutallaqati wa gairahunna. Wannan uwaye mata waɗanda sun ka haihu, hukuncin ya game waɗanda an ka saka wa gairahunna da waɗanda ba a sake su ba, wato suna tare da mazajensu. Wakila taktasu bihinna, wata magana an ce a'a, wannan magana ta keɓance waɗanda an ka saki ne. Izil kalamu fihinna, domin magana in ba ku mance ba mun hito kan maganar saki ne. Haka kamar magana ta yi karkata ne ga matan da an ka saki. Idan an ka sake su, wato suna da ciki suka haihu, ko kuma an ka sake su bayan haihuwa, to waɗannan ɗiyan da sun ka hita da su ko an ka rabu da su tare da waɗannan ɗiya, yurdi'ina auladahunna, to su waɗannan matan su shayar da waɗannan ɗiyan nasu. Fi hukumin lahi, a cikin hukuncin Allah, la'anna tarbiyyatuhunna, menene nan, bibnahinna aslahu lahum, domin ita mace wadda ta hida ta kula da tarbiyya ta yi shi ya gyaruwa ga su uwayen maza, ba su an shike ɗiyansu ce za su ba da shi ga wata mata ba. Barin shi ga uwa ta wadda ta haihe shi shi ya yi likamali shafaqati, saboda kammalawa cikakken tausayi an yi samu ne zuwa ga uwa. Mala ya ce wa haza khabarun, wannan labari ne, amma ma'anahu al'amru, ma'ana ta yi wato ba da umarni ne. Da an ka ce walwalidatu ya tarabbas yurdi'ina auladahunna, lalle lalle mata wayanda sun ka haihu to su za su shayar da ɗiyansu. To in ka ji kamar ana ba da labari ne, amma jimla ce khabariya, amma ma'anarta insha'iya ce, kuma tana ma'ana ne ga amri, domin a cikin mawdu'atul abin nan jimla al-insha akwai al'amru, akwai annahayu. To wannan amru ne wanda ya zo da ma'ana, wato jimla ce khabariya wadda ta zo da ma'anar insha'iya kuma tana magana akan al'amru. Alal wajibi, bisa ga wajibi, liba'alil walidati, bisa ga sashen uwaye, wato wa'insu mata waɗanda ainihin wato aka rabu da su suna da ɗiya, bisa ga wajibi ne su shayar da ɗiyansu. Wa alan nadabi li ba'dihinna, amma ga wasu mata ba dole ba ne, wato wata mace ba dole ba ne ta shayar da ɗanta, in tana iyawa ta shayar, in ba ta iyawa a samu wata mai shayarwa ta biya ta, a miji wato uba ya biya ta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana can a cikin ainihin wato suratul talaqi, inda Allah ta'ala ya ce fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna bil ma'rufi wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Allah madaukakin sarki ya ce idan kun ka saki mata alhali kuna da ɗiya tsakaninku da su waɗanda aka ba nono, idan sun ji za su iya shayarwa to ku yi jinga da su, ku biya su su shayar maku da ɗiyan. Idan ko ta ƙiya ta ce ba za ta shayar ba, ba ta iyawa, to sai a samu wata a yi jinga da ita a biya ta sai ta shayar ɗin. Amma in dai za ta shayar, to ita ta yi cancanta da a yi jinga da ita a biya ta, bisa ga a ta a samu wata a bata wadda ba ita ta haihi yaro ba. Don haka a nan niya an kai magana cewa akwai waɗanda suke wajibi ne su shayar, wato irin matan da ga darajarsu da matsayinsu suka shayar da ɗiyan. Sannan akwai waɗanda suke kuma mustahabbi ne su shayar li ba'dhin ga sashen mata. Fa yajibu alal ummi al irda'u, wajibi ne ga uwa ta shayar da ɗa in kana ta hata abin, in ta kasance ƙarƙashin uba, wato in dai tana cikin aure da mutum ba ta cewa ta haihu ta ce ba ta shayar da ɗa, in dai tana ƙarƙashin auren shi. Wannan wagga magana na magana a ta shayar a biya ta in sun rabu ne, wato in ba ta tare da uban yaron ko uban ɗaya, amma in dai suna tare to wajibi ne ta shayar ba tare da wata jinga ba. Au raja'iyatun, ko kuma a lokacin da ya raja'i, Wato saki guda ko saki biyu, kuma ya zan bata ƙara idda ba, shi ma wannan lokacin dole ne ta shayar da abin da take shayarwa. Wala mani'a min uluwi ƙadarin, wata ɗaukakar daraja da aga mace ba za ta ce ba za ta shayar ba, aw mardin ko rashin lahiya, aw qillatu labanin ko ƙarancin nono, bi gairi ajirin, ba tare da jinga ba. In dai tana ƙarƙashin uba, to dole ne ta shayar da shi ko da tana cikin irin waɗanga halaye. Amma wa yustahabbu, an so, wala yujibu alal ba'ini bi khul'in, shayarwa ba ta zama wajibi ga macen da ta rabu da miji ba ta hanyar hul'i. Wato kaman abin da mun kai karatu ne can baya, shine wani abu ta bashi don ya sauwaƙa mata. Idan mace ta shirya da miji, ta bashi wani abu ya sauwaƙa mata, ta ɗauko ta bashi ya ansa, to ta saku, kuma wannan saki suna ne ba'ini. Abinda abba'ini shine sakin da bai iya cewa ya mayar da matar shi kamin ta gama idda, shi ake ce ma saki ba'ini. Akwai hanyoyi da dama na shari'a waɗanda ka sa saki ya zama ba'ini. Wato saki guda in ba a mayar da mata ba har ta ƙara idda, ta zama ba'ina. Ga wannan lokaci ba ka da ikon cewa ka mayar da matarka. Don haka in kana son dai ta koma, to wannan dole sai ka sake biyan sadaki, sai an sake ɗaura aure. In ba ta ga dama ba kuma ta ce ba ta son ka, wani ta kaso, saboda ga wannan lokaci ta riga ta nisanta gare ka. To haka wadda ta biya hul'i ga mijinta, ta ce ya ce ta bashi wani abu ya sauwaƙa mata, kuma ta ɗauko ta bashi, shi ma wannan lokaci bai da ikon ya ce to ke dai ga kuɗinki na mayar da ke tunda baki gama idda ba. Shi ma ga wannan lokaci baya da wannan iko. Don haka shi ma idan yana son ta koma mai koda sun shirya, sai an yanka wani sadaki, kuma sai ta yadda, sai ta yadda a yanka sabon sadaki, a sake sabon ɗaurin aure, to sannan ta koma. To irin wadda an kai wannan rabuwa da ita ta hul'i ne, ta bashi wani abu, to ita ma ba wajibi ba ne ta shayar mai da ɗanai. In ta ga dama za ta iya shayar mai, amma su yi jinga ta biya shi o ya biya ta. Au gairihi ko wani ne, au aliyatul qadari, ko kuma macen da take mai girman daraja ce. Wato wannan ga al'adar munan ba a haka ne, ma dai Larabawa ban sani ba zamanin yanzu ko suna yi ko ba su yi, amma can da suna yi. Wato wadda take yan babban gida, gidansu akwai wadata, akwai arziki, akwai dukiya, to in ta haihu ba ta ba ɗan nono, sai dai a ta a samu ainihin wato wata mata a yi jinga da ita, a ba ta ta rinka ba shi nono har ya isa yayi. Ina fata an gane. Kuma can lokacin jahiliya ma sun yi son su baya ƙauye, sun son su ba da shayar da yaro da reno ne can ƙauye. Me yasa? Saboda zai yi samun lahiya, zai yi samun ƙarhi a cikin ƙauye, saboda zai yi samun wadataccen iska mai kyau, zai yi mu'amala da zahin rana bisa ga wanda a cikin gari dogayen benaye da itatuwa da mi duk sun kare mai ainihin wato wadatar rana. Sannan zai koyi luga ta wannan al'ummar wadda ba a samun irin ta a cikin birane. To don haka sun yi son su bayar da ɗiyansu ƙauye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin waɗanda an ka bayar shayarwa a ƙauye a lokacin da aka haihe shi. To yin irin wannan ce, a wa illa Allah ya ƙabilal waladu gairaha, sai fa idan ita wannan matar, wato wadda take da girma a matsayinta ba ta ba da nono, sai dai a ba da shi wani wuri can a biya. To amma sai aka yi, aka yi, kowace mata aka kawo mai a bashi nonon sai ya ƙi ansa, kowace mata aka kawo a bashi nonon sai ya ƙi ansa. To wannan kan fa yajibu alaiha al-irda'u bi ujratin min malil abi, wannan wajibi ne gare ta ta shayar da ɗan nan daga dukiyar uban. An riga an rabu da ita, an riga an rabu da ita ne, mijin ya sake ta, ga ɗan ɗa, sai ta ce mai to ga ɗanka, sai ka samu wanda zai bashi nono. Shikenan ya ansa, an ka yi biɗa, duk macen da an ka zo a ba ta bashi nono sai ya ƙi ansa. To wannan kan dole ya zama wajibi gare ta ta ansa, illa dai daɗa sai ta mai jingat abin da zai rinƙa biyanta. Fa in adima fi malis sabi, in kuma uban ya zan baya da kuɗi, In uban ya zan baya da kuɗi, to sai a shayar, a yi jinga da ita uwar, tunda ya ƙi karɓar nonon wani wuri. In kuma ya karɓa na wani wuri, shi kenan. Da ya karɓi nonon wani wuri da ya karɓi nonon uwa ta yi, in dai biya za a yi, to duk uban zai biya. In an ka samu wato ya ƙi karɓar na wani wuri sai na uwa ta, dole ta shayar da shi kuma a biya ta. In kuma wani wuri ya anshi nonon ana shayar da shi, to uban can zai biya. To sai zan uban shi ko baya da kuɗi. Sannan ita matar ga uwar yaron gaba ƙarƙashin aure ne take ba, balle dole ta shayar kyauta. To ya za a yi? Shine a nan mala ya ce famin malis sabi, sai a biya mai shayarwa daga dukiyar yaron, wato shi jaririn. Na fata an gane. To ko ya za a yi jariri ya yana da dukiya wadda za a biya a shayar da shi nono? Shi ma dai wannan duk gaskiya saɓanin al'adar mu ce. Amma dai wato su can Larabawa, shi ma ban sani ba a halin yanzu ko akwai wannan al'ada ko babu ta. Duk da nan ma wasu ƙauyuka suna yin irin wannan. Idan musamman cikin hwarin, in yarinya ta samu cikin hwarin ta ta ganin dangi, sai a ta yi ma cikin kyauta. A kamo ya akuya a ce an bashi, a kamo raƙumi a ce an bashi, a kamo nagge a ce an bashi, duk wanga cikin aka ba, ba nata ba ne. Ina fata an lura. To kaga za a zo a ci gaba da kula, ana renon ciki, ana renon kyautar da an ka ba ɗan ɗako. To irin shi ne. To don haka kaga irin wannan in an kaye shi ya zan ba abin da za a biya a shayar da shi nono, tun da uwa ta ce ba ta yi, ko kuma ta ce za ta yi amma uban bai da abin biya, shikenan sai a kamo cikin shanu ne a sayar, a yi jinga da ita, ana biyan ta, tana shayar da shi. An fahimta ko? Kama ya atil ana, mala ya ce kamar yadda bayanin zai zo nan gaba. Wa in udima aw mata wala mala lissabi, idan ainihin wato uban ya zan baya da abun biya, aw mata ko uban ya rasu, wala mala lissabi, shi kuma yaron baya da dukiya, wajaba alaiha majanan, to wajibi ne ga ita uwar ta shayar da shi kyauta. Eh, tunda bai da uba, kuma uban bai ban mai wata dukiya ba, kuma shi yaron baya da dukiyar da za a biyan uwa ta shayar da shi, to dole ta shayar da shi kyauta. An fahimta ko? Haza mazhabu Malikin, wannan ita ce mazhabar Imamu Malik, khilafan lil a'immati salasa. Amma sauran jamhurin malamai, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, to su wannan ba ita afata wasu ba. Sun ka ce annal umma la yajibu alaiha irda'a waladiha abin nan mutlaqan, mutallaqatan amla. Ita uwa ba ya zama wajibi gare ta da ta shayar da ɗanta, an sake ta ko ba a sake ta ba. Ma'ana ba wajibi ba ne, illa dai in ta ji tana iyawa ta shayar, in ba ta iyawa ko tana ƙarƙashin aurenka, kana aure da ita, in ta ce ba ta iyawa, to sai ka samu wani wuri ka biya can a shayan maka da ɗanka. Ina fata an lura. Wannan ita afata wasu waɗancan malamai, saɓanin shi Imamu Malik rahimahullah. Raja'iyatun aula, sakin ita matar raja'i ne koko ainihin wato ba'ini ne? In amkana gairaha, amma fa idan wato yana iya karɓar nonon wata wadda ba ita ba, to shi zai sa ita uwar ta bari. Amma in ya karɓar nonon kuwa sai ita, to ko su gare su ya zama dole ta shayar da shi. Wallahu a'lamu, Allah adda sani. To ishi wannan ita shayarwar, a ba yaro nono har ya isa yayi, a yaye shi, sai ya cika haulaini shekara 2, ai amaini shekara 2, kamilaini cikakku biyu. Wannan sifatun sifa ce mu'akkadatun mai ƙarfafawa, la'annal haula, domin ita shekara, mimma ya tasamahu fihi, yana daga abin da an ka yi rangwame gare shi. Wahuma su ne su shekaru 2 ɗin nan, 24 shaharan, wata 24. Ko shekara wata nawa kenan? Wata 12 ko? To su abin da za a yi a shayar da yaro.
An fahimta ko? Su waɗanda za a yi a shayar da yaro. Lakin haza tahdidu, sai dai wannan iyaka, laisa muta'ayyinin, ba wajibi ba ce, ma'a taradi, tare da yarda, bal liman arada an yutimma rada'a. Cika shekara 2 ana ba yaro nono ya tabbata ga uba wanda ka son a cika cikakkar shayarwa zuwa ga ɗanshi, a cika cikakkar shayarwa zuwa ga ɗanshi, to shi zai sa a shekara 2 wata 24 ana ba shi nono. Wannan in kana son ka walwale wannan matsala, ya za a yi? Shin da an haihi yaro za a ci gaba da ba shi nono sai ya cika shekara 2 yana shan nono a yaye shi, ko akwai wata ƙa'ida? To akwai wata ƙa'ida inda za ka iya walwale wannan ƙa'ida, sai ka koma can cikin Suratul Ahqaf, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara. Ɗaukar ciki da yaye shi wata 30 ne. Ɗaukar ciki zuwa haihuwa ta a yaye shi, Allah ya ce wata 30 ne. To waɗanga wata 30 nan gashi an ce a shayar da shi shekara 2 cikakku. Shekara 2 cikakku wata 24. Ina fata an lura. To kaga in an ka ce abin nan wata 30, in ka cire su cikin, in ka cire wata 24 cikin wata 30, saura wata nawa? Saura wata 6 ko? To waɗannan watanni 6 su ne ƙarancin ciki, ma'ana ana iya haihuwar ciki da wata 6. To duk wanda an ka haihuwa ɗan bakwaini, ɗan wata 6 da haihuwa, to shi aka son a cika shekara 2 ana ba shi nono. Ina fata an gane. Amma wanda an ka haihuwa da wata 9 cikakku, to in ka cire wata 9 cikin wata 30, saura wata nawa? 21 ko? Shekara da wata nawa kenan? Eh? Shekara 1 da wata 9 ko? To su aka son a yi ana ba shi nono ga wanda an haifa da wata 9. Ina fata an lura. Wannan shi a abin da za ka in ka ɗauko waccan aya ka haɗa da wagga, to shi zai walwale maka lissahin waɗanga shekaru 2 na ba da nono. Can kuma an ce da ɗaukar ciki zuwa haihuwa zuwa yaye wata 30. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liman arada an yutimma rida'a, ko na wuce shi? Na'am, ya ce haza, wannan haddun iyaka ce inda tanazu'i, a lokacin da ya zan akwai jayayya a zaujaini, tsakanin mata da miji, fi muddatin rida'i, a cikin muddabban nono. Faman da'a minhuma ila ikmalil haulaini, wanda duk yayi da'awar cewa ba za a yaye yaro sai ya cika shekara 2 ba, tsakanin uwa da shi uba, wanda duk ya ce sai an cika shekara 2 za a shayar da nono, za a yaye yaro, fa zalika lahu, to shi magana ce za a ɗauka. Ma'ana kenan idan matarka ta haihu tana shayarwa tana shayarwa, sai ta ce a'a, ba za a yaye yaron ba sai ya cika shekara 2 yana shan nono, wato in ɗan wata 6 da haihu, wata 6 ne an kaye shi, to kai kuma kace so kai a yaye shi kamin ya cika shekara 2, to maganar ta ita za a ɗauka. In kuma an haihe shi da wata 9 ne, to kaga za ta yi wata 19 an ka ce ko? Wata 19. To kaga in tace sai an kai can za a yaye shi, kai kuma kace a yaye shi da wata shekara 1 da wata 5 ko da wata 6, to maganar ta ita za a ɗauka. To haka kai ma in kace sai ya cika wata 19 sannan a yaye shi, an fahimta ko? Wata 21 kai sannan a yaye shi, to ita kuma ta ce a tana son ta yaye shi cikin shekara guda da wata 6 ko da wata 7, to kai kuma maganar ka ita za a ɗauka. An fahimta ko? Wa ukhidha minhu anna rida'ata muharramatul jariyati majaran nasbi, kuma waɗanga watannin su ne an ka sanya shan nono gare su ga yaro masu wato muharramatun, ababen haramtawa ne ga aljariyatu, waɗanda an ka gudanar da su majaran nasbi, wato matahiyar dangane, wato sai yaro ya sha nonon mace cikin irin waɗanga watanni sannan za a danganta shi da ita.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya harumu minar rada'ati ma yuhramu minan nasbi. Ana haramtawa daga shan nono abin da duk dangane yake haramtawa. To idan yaro bai sha nono cikin waɗanga watannin ba, to babu wannan haramcin. Abinda aka nuhi da wannan shine, idan yaro na goye bai cika waɗanga watannin ba, sai wata mata ta riƙa shi ta bashi nonon ta ya sha har ya ƙoshi. Ina fata an lura. To wannan matar da shi da ita da uwa ta wadda ta haihe su, duk hukuncin su guda gare shi, ta zama uwa ta. Don haka yadda bai auren uwa ta, bai auren wannan mata. Yadda bai auren ƙauna ta wadda suke uwa guda uba guda, haka ma bai auren ɗiyar waccan matar, ta zama uwa ta. Ina fata an gane, ta zama dangi ne. To idan ya sha nonon mace cikin irin waɗanga watannin, to shi ka sa wanga haramcin ya tabbata. Hiya ma kana fil haulaini, ita ce shan da yaro da ya yi ma nono a cikin waɗannan shekaru biyu. Iz bin qida'iha tammatir rida'a, domin da wucewar waɗanga shekaru biyu shayar da nono ya ƙare. Wala ibrata lima ba'dahuma, don haka ba a lura da abin da yaro ya sha bayan shekara 2, saboda duk yaron da ya kai shekara 2 da haihuwa yana iya wadata da abinci ba tare da ya sha nono ba. Don haka in ya sha nonon wata mata a cikin bayan shekara 2, to haramci bai shiga ba. Illa anna ma qaraba shay'a falahu hukumuhu, sai dai abin da ya kusa ga abu to ana danganta hukuncin shi da shi. Don haka kenan idan bai kai shekara 2 ba kuma ya sha nonon wata, to ana danganta shi da wanda ya sha kamin shekara 2. Wa annahu yajuzu an tunqasul mudda kama zukira. Sannan yana halasta da uwa da uba in sun yi ittifaki a rage wagga mudda ta wata 21 ga ɗan da an haifa da wata 9. In sun yi ittifaki ga yaye yaro kamin wannan lokaci kuma ya halasta. In ana ganin yana wadatuwa da abinci ko bai sha nonon ba, to in sun tauye wani abu daga cikin wannan mudda, wannan ya inganta. Wa alal mauludi lahu rizquhunna, sannan wajibi ne ga wanda an ka haifan maɗa, wa huwal abu shine uba, rizquhunna ya azurta su matan nan da sun kai mai haihuwa, ai id'aman ya ba su id'amul walidati, wajibi ne a ciyar da wadda ta haihu. Wato wadda duk ta haihu, ta haifan maka ɗa ko ɗiya, to wajibi ne ka bata abinci, ka ɗauki nauyinta. Wa kiswatuhunna, kai mata tuhayi. Ujratun alal irda'i, waɗannan kamar jinga ce akan shayar da nonon za ta yi mai. Iza kunna bawa'ina, amma idan su matan sun zama manisanta, wato ba ƙarƙashin mazajen suke ba. An fahimta ko? Amma in ƙarƙashin mazajen suke, to ainihin wato ba dole ba ne sai an ware mata wani abinci na daban wanda za a rinƙa bata. Ina fata an lura, ba dole ba ne. Wato shi yasa ga al'adar mutanen niya, idan mace ta haihuwa hwarin tana gidansu, za ka ga miji ya tanadi abinci ya aika mata, buhuhuwa, buhun gero, buhun dawa, buhun shinkafa, a kai mata domin mi? Domin ta rinƙa ci. Sannan a yi mata zannuwa da turame da kayayyaki na sawa. Saboda mi? Saboda yanzu ba gida ne take zaune ba. Amma inda gida ne take zaune, to wannan abincin da taka ci na gida wanda aka yi ya wadatar da ita, in dai zai ishe ta. Sai in bai isar ta wannan sai a ƙara mata don ta samu ƙarfi, ta samu lahiya, ta samu jikinta ya dawo mata, saboda wahalar haihuwa da ɗaukar ciki da kuma zubar jini da sauransu. To tana buƙatar kulawa ta musamman da abinci na musamman da magunguna da sauran abubuwan da zai sa ta samu lahiya. To wannan tana buƙatar wannan. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wajibi ne ga wanda duk an kai haihuwa ya azurta waɗannan mata da ba su abinci da ya musu tuha, ujratun alal irda'i, kamar jinga ce ga shayarwa, wato in ba su tare da mazajen. Iza kunna bawa'ina, in sun zama bawa'ina, wato bawa'ina jam'i ne na ba'inatun, wato macen da ainihin adda saki ba'ini tsakaninta da uban yaron. Bil ma'arufi, ita ce wannan da tuhahin nan miji zai yi su ne gwargwadon iko ne, shar'an ga shari'a, bi qadri daqatihi, gwargwadon iko ne, Mimma ra'ahul hakim, ga abin da alƙali ya ga ya dace, wa bihi wus'ihi, sannan shi alƙali yana da ‘yanci, yana da haƙƙin ya diba ya ga mi ya kamata a ce a ɗora mai ya rinƙa bata na sutura ko na abinci a lokacin da take kula mai da ɗan shi bayan sun rabu. La tukallifu nafsun, ba a kallafa ma rai illa wus'aha, sai gwargwadon ikonta, ai ɗaƙatuha, ikonta. Ma'ana ita mai shayarwa ba a ɗora mata abin da ba ta iyawa, haka shi ma uban yaro ba za a ɗora mai abin da ba ya iyawa ba. Don haka dole sai an diba an kalli wasu abubuwa kamin a yanka ma uba cewa ga abin da zai iya bayarwa. Shi wasu a haɗin nan mafa'ulu sanin, mafa'uli ne na biyu li tukallafu, wa huwa ta'lil, wato shine fassarawa li ijabil mu'min, li ijabil mu'uni, wato don karɓawa ko kuma wajabcin almu'una ɗawainiya, wa taqayidiha, da taƙaice ta bil ma'arufi, da ambaton kalmar ma'arufi kawai. Cewar da an kai ma'arufi ɗin nan, wato an taƙaice abin da ake son a ɗora ma uba na ɗawainiya ga mata ta wadda sun karabu, wadda za ta shayar mai da ɗan shi. Don haka ba a yanke an ka ce dole sai abu kaza ba. In dai an ka ce bil ma'aruf, to yana nuhin a yi abin da ya dace. Sannan Allah ya ce la tudarru walidatun, kada a cutata ma uwa, an gane ko, bi waladiha, da ɗanta, ai la tudaru zawjaha, wato kada a cutata ma mijinta, bi sababi waladiha, da sanadin ɗanta. Wato ku dangin uwa, wagga matar da an karɓi da ita, kada ku yi abin da za ku cutata ma mijin saboda ɗanta, ɗan shi da a wurin ɗiyarku tana shayar da shi. Bi an tuɗalabu minhu ma lam yalzimuhu, kada ku ɗora ma uban nan abin da bai zama dole gare shi ba, min rizqiha, na daga abincinta, wa kiswatuha, da tuhayinta. Duk abin da bai zama dole ba kada ku ɗora mai. Don haka za a tsaya ne ga abin da a dole gare shi a ɗora mashi. Ina fata an lura. Duk abin da zai zama wato lafiya ga uwa, ya zama lafiya ga ɗa, to shi aka buƙata, shi ya zama dole a yi. Ina fata an lura. Abin da duk bai zama dole ko lafiya ga ainihin ɗa ko ga uwa ba, to wannan ba ya zama dole a kallafa ma ainihin wato abin nan uba shi. Au na'ibun, ko kuma wakilin uba, wato in babu uba. Anil fa'ili, wato an karanta shi da bina'in lil mafa'uli, ai la tudarru, kada ku cutatar da walidatun uwa, ita ma bi waladiha, da ɗanta, bi sababi waladiha, sababin ɗanta, da bi man'iha shay'an mimma wujiba alaihi. Kada a cutata ma uwa ita kuma tunda ta yarda ba ta ma son ta rabu da ɗan, ko ba ko ɗari za ta iya shayar da shi, amma tunda ba ƙarƙashin miji take ba kuma miji na da hali, to wajibi ne ya biya ta, ya ba ta abin da za ta shayarwa. To sanadiyar haka kada a ce a cutata mata, a hana mata wani abin da yake haƙƙinta ne. Ina fata an gane. Kun ga wannan mas'uliya ce babba wadda gaskiya Allah wasu daga cikin mazaje da uwaye su ji tsoron Allah. Wani za ka ga cewa ba wai rabuwa ya da matar ba, ko gida ne take zanne, magana haƙoƙanta ba a magana. Haƙƙin da duk ya ga ainihin wato sararin danne mata shi sai ya danne, sai ya danne mata. Gata tana shayarwa, tana shayar mai da ɗa ne, amma ita kanta ya kasa ba ta abin da za ta ci ta ƙoshi, ya kasa kulawa da lahiyarta, ya kasa kulawa ga abin da duk zai ƙarfafe ta wajen kulawa da ɗan nan, duk ya kasa wannan. Don haka kada a cutata ma uwa sanadiyar tana shayar da ɗa ga wasu haƙoƙa nata wujiba alaihi, waɗanda an ka ɗora akan uba, min rizqiha, na daga ciyar da ita, wa kiswatuha, da tuhatar da ita, aw akhazihi minha, ko kuma ya cutata ma ita uwar ta hanyar ƙwace kyaɗan daga gare ta. Wa qad radiyat bi irda'ihi, bayan ta yarda da shayar da shi majanan kyauta, wato bayan ta yarda da za ta shayar da shi kuma ma har kyauta, kuma sai ya kuma ya ce kai shi dai a bakka shi ɗanai. To idan uba ya haka nan ya cutata ma uwa. Au bi misli ajri misliha, ko kuma ta yarda da za ta shayar da shi ya ba ta irin jingat Wadda an misalinta, wato wata mata wadda ba ita wadda a irinta, in an yi jinga da ita za a bata kaza, ita ma ta yarda da a bata haka nan, to bai kamata ya ƙwace ɗan nan zuwa gare ta ba. Audunahu, ko kuma ta yarda da ta shayar da shi da jingar da bai kai ga abin da ya kamata a ce an ba irin ta ba. Au fauqahu, ko kuma ta yarda da a biya ta abin da a birbishin haƙƙin irinta, wato irinta ya kamata a ce an yi lissahi gaban alƙali, kullum za a ba ta ₦1,000 na abinci saboda ta ji daɗin shayar da yaron. To kaga ga wata za a ba ta 30,000 kenan. To sai ainihin wato shi mijin ko kuma shi alƙali, saboda ya kalli uban mawadaci ne, sai ce ya yanka mai duk kullum ya bata 1,500, ₦500 abincin rana, ₦500 abincin safe, ₦500 abincin dare. To shi a fauƙahu, wato sama da gwargwadon abin da ya kamata a ce a bata. Ko kuma ta yarda da a bata irin misalin abin da ya kamata a bata shine dubu guda guda, ko ta yarda a bata ƙasa ga abin da ya kamata a bata shine ita ta ce ma ta yarda a bata kullum 500 sun isa. To duk irin waɗanga ko kuma kyauta, to duk dai yadda an ka yi ittifaki da mata wadda an karbu da ita a wajen shayarwa da abin da za a bata, to bai kamata ba miji ya cutata mata ta hanyar tauye mata wani abu daga cikin haƙƙinta. Wal haqqu alal awwali lil walidi, haƙƙi ga karatu na farko, wato yayi dabɗin abin nan yadda ake karanta ita waccan aya na wala tudarru. Ban tsaya na karanta shi ba ne saboda lokaci. Ya yi bayani da za a karanta shi la tudarru, kamar yadda ya ce bi fatahin ra, sai a ce la tudarra, wato ga ƙira'ar jamhur. In an ka ce haka nan, wato abin nan nahayun nahayun, wato ya zo akan hani. Wa dhammiha, ko kuma yi mara ruhu a ce la tudarru li Ibnu Kasir. To wannan dai bayanin dai ne abban tsaya karanta shi ba don abin nan saboda lokaci. Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, kuma kada a cutata ma wanda an kai haihuwa, uban ɗa, an fahimta ko, bi waladihi, shi kuma saboda ɗanai, saboda ta yadda ta shayar da ɗan kuma ya yadda ya biya ta, ko kuma ta riƙa ɗan ta shayar ko ba da kuɗi ba, amma sai a zo ana cutata ma shi uban bi sababihi, sanadiyar ɗanai da a can wurin ita matar. Bi an yi kallafu fauqa daqatihi, shine kada a ɗora ma uba abin da abirbishin iko ne. Wa fihi al-ihtimalani, a cikin wannan akwai ma'anoni guda biyu almutaqaddimani waɗanda an ka gabatar. Wa idafatul waladi ila kullin minhuma, dangana ɗa ga kowanne daga cikinsu. Can an ce la tudarru walidatun bi waladiha, nan kuma an ce wala mauludun lahu bi waladihi, wato an danganta ɗacen ga uba, nan kuma an danganta ɗacen ga uwa, nan kuma an danganta shi zuwa ga uba. Malam ya ce abin da a cikin wannan wato shine fil mawdu'aini, ga wuraren guda biyu, shine al-istitaf, wato saboda tausasawa, don a nuna cewa shi uban yana tausayin ɗan, ita ma uwar tana tausayin ɗan, illa dai rabuwa ce Allah ya kaddaro ta shiga tsakaninsu. To wannan kada ta sa ya zama cewa wani ya ƙi ɗan daga cikinsu, ko ta ƙi ɗan ita ta aje ta ce ba ruwanta da shi, ko kuma shi ya ce ainihin wato a bakka shi ɗan ya tafi da shi wani wuri can a riƙa mashi shi, ya hizike shi daga wurin uwar. To kowannensu ana son su haɗu su gwadi ainihin wato tausayinsu zuwa ga shi wannan ɗa. Na'am. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce wa alal warisi, sannan wajibi ne ga magadi, ai warisul abi, wanda ya gadi uba, wa huwa sabiyu, shine yaron, ai ala waliyihi fi malihi, wato waliyin yaron in uban ya rasu, in yaron na da dukiya, to sai waliyi ne ya kula da biyan mai shayarwa daga cikin dukiyar ci yaron in yana da dukiya. Misali zalika, misalin wannan, ai allazi alal abi, a kula da yaron bisa ga abin da ya hau wajibin uba inda yana raye, lil walidati, ga su uwayen mata da sun kahe su, minar rizqi, na daga ciyar da su, wal kiswatu, da ya masu tuhayi, awl miradu, ko kuma abin da aka nuhi nan shine warisu sabi, magadin yaron.
Wa huwa kullu man yarisu, duk wanda wato zai iya gadon yaron in yaron ya bar dukiya tunda uba na ya rasu, inda adamil abi, lokacin da babu uba, to shi aka nuhi. To duk wanda magadin yaron, to shi ma an ɗora mai misalin abin da an ka ɗora ma uba, wato na ɗaukar nauyin biyan shayar da shi nono da ciyar da ciyarwa da tuhatawa ga wadda an ka ɗauki jingar ta shayar da shi. Wa ala haza, bisa ga wannan, ya ce fa ma'ana ƙauluhu, abin da an ma'ana faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce misu da zalika inda Malikin wa Shafi'i, a wurin Imamu Malik da Shafi'i, shine Allah yudarru, kada a cutata mu kowa, wala shay'a alaihi min rizqi wal kiswa, wato wanda ba wani abu akan shi na ciyarwa ko kuma tuhatarwa. Wakila an ce man kana min warisihi, waɗanda sun ka kasance cikin magadan yaron waɗanda ya kamata su ɗauki ɗawainiyar biyan shayar da shi da tuhatar da shi, su ne asbatu, su ne asibai. Duk wanda za su iya yin asibci ga dukiyar yaron, to su aka ɗora ma wannan. Kaljaddi, kamar kaka, wal akhu, da ɗan uwa, wal ammi, da ammi, shine ƙanin uba ko wan uba, wa ibnuhuma, da ɗiyansu. Yujubaru, waɗanda dole ana tilasta musu alal nafaqatis sabi, bisa ga su ɗauki ciyar da yaron nan da tuhatar da shi da biyan shayar da shi nono, ala kullin ala qadari sahamihi, kowannen su gwargwadon rabo ne. Duk wanda ya hi gado ga dukiyar yaron da zai mutu, to shi za a ɗora ma mahi rabo mahi yawa a cikin ɗaukar nauyin shayar da shi. Wa bihi qala Ahmad, wannan ita ce fatawar Imamu Ahmad. Wakila an ce man kana minhu za rahimin, duk wanda yake ma'abucin zumunta da shi wannan yaro, muhrimun kama qala Abu Hanifa, wato shine ya zama kamar muharrami ne, kamar yadda Imamu Abu Hanifa ya ce, fa yadkhulu indahu alkhalu wal am, don haka khali ya shiga ciki ne. Abinda a khalu shine wato hatta da wan uwar ko kanin uwar ya shiga cikin waliyan da ya kamata su haɗa kuɗi su ga cewa sun biya don a shayar da shi. Hakanan ammi, wato shine wan uba ko kanin uba. Wa yakhruju abna'uhuma, in an ka tahi ga wannan, to ɗiyansu ba su zama dole su su yi wannan ba. Wato su ɗiyan ɗan ammi da ɗan khali, waɗannan ba su zama cikin waɗanda za a kallafa ma dole su haɗa kuɗi su biya don a shayar da shi wannan yaro ba. Wallahu a'lam, Allah adda sani. Sannan Allah ta'ala ya ce fa in arada fisalan, idan uwa da uba sun kai nuhin yaye, ai alwalidani, uwa da uba sun kai nuhin fisalan yaye, fiɗaman yaye, lahu ga wannan ɗa, qabla alhaulaini, gabanin ya cika shekara guda 2, sadiran yanke, an taradi, to za su tahir da shi ne bisa ga yarjejeniya, wato ittifaqan, ya cewa sun yi ittifaqi. Ita uwar ta yarda a yaye shi kamin ya cika waɗancan watannin, kuma shi uban ya yarda. Ina fata an lura. Wato a nan ita uwa ba ta yin gaban kanta wajen yayen yaro, sai dai kawai uba in ya waiwayo ya ga yaro na kuka ya ce lahiya, ta ce ai na yaye shi tun shekaran jiya, haka kawai. To ba ya halasta ga hakan, dole sai ta shawarci uba, ko kuma shi uban ya ce mata ke a yaye yaron nan gobe. Ta ce a kai ko saboda me? Ce ni dai a yaye shi kawai, na ce a yaye shi. To kai ma baka da wannan iko, ku dai zanna ku yi shawara. Haka Allah ya ɗora muku. Ba ka da ikon ka yi gaban kanka, ita ma ba ta da ikon ta yi gaban kanta. Don haka sai kun yi shawara. Ina fata an gane. Minhuma, daga uwa da uba, wata shawarin bainahuma, su yi shawara tsakaninsu, li yuzhiru maslahatu sabi, domin a gano mi an maslahar yaron, shin yaye shi yanzu akwai maslaha ko a ƙara jinkirtawa. Haka dole sai an zanna an yi shawara, an gane ko. Wa utubira ittifaqahuma, kuma sai an lura da abin da uwa da uba sun kai ittifaqi ga yayin yaro. Limalil abi, don abin da ga uba, min alwilayati, na daga shi adda shugabanci ga al'amarin yaro. Wal ummu, ita kuma ita adda haƙƙi min shafaqati, daga tausayi. Waliza, saboda haka, iza talafa, idan uwa da uba sun kai saɓani ga sadda za a yaye yaro, an gane ko, hudda lahuma bil haulaini, to sai a yi musu iyaka kawai a ce to yanzu ya cika shekara 2 yana shan nono, In sun ce a'a, sai alƙali ya ce to sai ya cika su, shikenan. Hakan ga yanzu kai da ka son a yaye yanzu, ko ke da ka son a yaye yanzu, shi kuma yana son sai an ƙara wata guda ko kuma wata 3, to sai alƙali ya ce to a bari sai ya cika wata 21 da haihuwa, tunda wata 9 an kai ciki ne an kahe shi. In ko wata 6 an kai ya yi cikin ciki an kahe shi, to shikenan sai ya cika shekara 2 wata 24. Allah ta'ala ya ce fala junaha alaihima, babu laihi ga ainihin wato uwa da uba, fi zalika a cikin yin shawara, iz lam yadurra bil waladi, iza lam yadurra bil waladi, matuƙar dai yayan nan bai cutawa ga ɗanɗan. Amma idan lokacin da sun ka yanke shawara su yaye ɗan nan zai cutu, to ainihin ana iya dakatar da su. Allah ta'ala ya ce wa in arattum, idan kun yi nuhin, hidaban lil aba'i, nan ana magana ne ga uwaye maza, an tastardi'u auladakum, ku shayar da ɗiyanku, maradi'a, ga masu ba da nono, gairul walidati, ba uwayen da sun kaye su ba, iza abainal irda'a, idan ita uwa ta ƙiyarda ta shayar, au ta'azaru bi illatin, ko kuma ta kawo wani uzuri, ta ce wallahi dai ina son in shayar da yaron ga, amma kuma saboda uzuri kaza ba ni iyawa. Kamar uzurin in ƙida'in laban, in ta rasa nono, ba ta da ruwan nono, to wannan ma uzuri ne. An fahimta ko? Au iradatu tazwij, ko kuma ta ce ita aure ta son ta yi, kuma ba wanda zai aure ta tana shayar da nono, don haka dole sai ta yaye sannan ta yi aure. To ita kuma tun tana son ta yi aure, to ita gaskiya ba za ta ɓata lokacinta ba wurin shayan ma da ɗanka, don haka ga yanan ka biɗi wata ta shayan ma da shi. An fahimta ko? To in sun yi haka, fala junaha alaikum, ba laihi gare ku, fihi a cikin wannan, idza sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, idan kun ka miƙa ilaihin na zuwa ga su matan nan, ma ataitum, abin da kun ka zai ke musu da shi, bi maddil hamzi, ana yin madda ga alhamza a ce ma ataitum, lil jamhuri, ga jamhurin malamai, wal qasaru li Ibn Kasir, ko kuma a karanta shi ba da madda ba ga qira'at Ibn Kasir. Ai arattum, idan kun yi nuhin ita'ahu lahunna, wato za ku ba su matan nan min al'ajari na daga jinga. Wakila an ce iza sallamtum, abin da an ma'anar shi idan kun ka miƙa ilal walidati zuwa ga uwaye ujratun jingarsu, jingar rida'ihin na shayawarsu, bi qadari ma arda'ana, ga gwargwadon abin da sun ka sha, bil ma'rufi, da abu mai kyau, bil jamili, da abu mai kyau, ka ɗibin nafsi, kamar abin da kun ka ba su, su ma sun ka karɓa bisa ga jin daɗin ransu, bi zalika, da wannan, ma'a sururi, tare da farin ciki, wal qaulil jamili, da magana mai kyau, ma amkana, abin da ka yiwa, hatta yu'minu min tafridihinna, har ya zan cewa an amintu daga sakacinsu. Muta'alliqun bi sallamtum, wannan jimla tana da alaka da maganar da Allah ya ce idza sallamtum. Walaysa sharɗin li jawazil istirda'i, ba sharaɗi ba ne ga halascin shayar da nonon nan, bal tambihun, sai dai an kawo shi don faɗakarwa, alama huwal aula, bisa ga abin da ya dacewa, wal aslahu, ko abin da ya zama maslaha, liɗifili, ga yaron. Bayan kun yi jinga da ita, za ka rinka ba ta kaza, ko kuma ma za ka biya ta kaza har ya isa yayi. Kun shirya haka, ta yi wata 2 ko wata 3 ko 4, sai ta ji dai gaskiya ita aure ta kasanta yi. Ina fata an gane. To babu laihi ta kira ka ku yi shawara, ta ce to ya kamata ka samo wata wadda za a ba yaron ga ta ci gaba da shayar da shi, saboda dai ni aure zani. Ina fata an gane. To a cikin wannan ana son ku yi rabuwa mai kyau. Kada ka ce lalle dole sai ta riƙe shi har sai ya isa yayi. An fahimta ko? Sannan ita kuma kada ta matsa ma uban nan ta ce lalle lalle dole sai ya zo ya anshi ɗan nan, in ma bai ansa ba ga yanan ta aji. Kada ta yi haka nan. Abinda ake so a yi magana ta maslaha tsakaninta da shi. In ya so sai a yi lissahi a gani, tunda sun yi lissahi cikin shekara 2 ga abin da zai bata, to yanzu ta yi wata nawa tana shayarwa, watannin da ta yi sai a yi lissahi cikin waɗannan kuɗin sai a cire a bata. In ya so sauran sai a biɗo wata a yi jinga da ita, ita kuma ta ɗora daga nan.
Ko ta hau waccan jinga ko a yi jinga sabuwa, shikenan sai ta ansa, ita kuma ta ci gaba da ba shi nono har ya isa yayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wannan mubalagatun isa mutuƙa ce fil mukhaladatu, haka ne ko? Eh, fil muhafazatu, a cikin kiyayewa, alama shari'a, bisa ga abin da an ka shar'anta, fi amril atfali, a cikin al'amarin ƙananan yara, wal maradi'i, da masu shayar da su nono. Wa alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah, basiru, mai gani ne, bima ta'amaluna, ga abin da kuke aikatawa. La ya khafa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Fa yujazikum, yana saka muku, ala a'malikum, ga ayyukanku. Wa huwa hassun wa tahdidun, a cikin wannan akwai kwadaitawa ga a tsaya a yi gaskiya, sannan akwai tsoratarwa ga ƙoƙarin waɗanda sun ka saba madokokin Allah. Ko lokaci ko? Minti guda? To sai mu tsaya nan. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, ko kuma Allah ya amfani da mu da abin da muka saurara. Insha Allah, kamar da gani an kwana aya ta 232 a cikin suratul Baqara. Kuma Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba da abin da ya sauka. Kafin nasa tambayoyi, akwai mata da suka zo a sallar tarawih jiya suka yadda makullayensu, an ce sun zo jiya suna biɗa. Haka in an samu makullayen suna hannunmu, makullayen gida ne suna da haka, sai a zo wurin mu a karɓa. Mutum ya bayani yadda makullayen suke.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya ta farko tana cewa Allah gafarta malam. Menene hukuncin matar da take ce ma mijinta jahili? Ma'ana idan abu ya haɗa su sai ta riƙa ce mai jahili.
To gaskiya bata kyauta ba. Saboda misali yanzu wataƙila ba ina cewa hakanan take da mahaifinta ba, amma wataƙila mahaifinta shi ma bai da karatun, amma ba ta iya ce mai hakanan, ba ta iya ce ma mahaifinta jahili ko? To haƙƙin mijinta ko a kanta ya yi haƙƙin ubanta a kanta. Ubanta ya yi girman haƙƙi. Dan yanzu in ubanta na buƙatar wani abu gare ta, dole sai ya nemi alfarman mijinta ya yadda sannan ta yi. Kaga kenan haƙƙin miji ga mata ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Don haka bai dace ba mace ta ce ma mijinta haka nan waɗannan kalmomi na walaƙanci, bai kamata ba. Ko da ko tana ganin ita tana da ilimi, shi ba ya da. Bai kamata ba haka nan, haka nan ba ya da kyau. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba take cewa a menene hukuncin matar auren da take ma mijin wata kallon tsafta? Ma'ana za ta ƙwara mai ido tun daga sama har ƙasa sai ta ƙare mai kallo.
To haramun ne, haramun ne, don Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minina wa kullil mu'minati yaghdudna absarihinna ko?
Min absarihinna.
Min absarihinna wala yabdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ka gaya mu muminai mata su rince idanuwansu daga kallon wayansu mazaje. Kamar yadda an ka ba maza umarni su rince idanunsu daga kallon wasu mata, to haka an ka ba mata umarni su ma su rince idanuwansu. Don haka wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wadda kayan haka nan sai ta ji tsoron Allah ta bari. Kamar namiji ne daga kallon wata mata wadda ba ta shi ba, shi ma haramun ne. Don haka sai a ji tsoron Allah. Na'am.
Shi ma ita wannan mai tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda yana azumi sai ya shaƙi turare, wato ya shaƙi ƙamshin turare har ya shiga cikin makoshi ne?
Babu komi. Shaƙen ƙanshin turare ko da na hayaƙi ne bai ɓata azumi.
Na'am, shi kuma ita kuma wannan tana cewa Allah gafarta malam, wai shekara nawa Annabi Dawuda ya yi yana da awa, sannan kuma shekara nawa ya yi wato ya yi a duniya ya rasu?
Ban sani ba.
Assalamu alaikum. Wannan tana cewa Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda ya yi sahur? Wato ita wannan abin da ke cewa mutum ne bai samu abincin da zai yi sahur ba saboda ƙarancin abinci, to kuma gudun kada ya zauna bai yi sahur ba Sai ta yi sahur da abin da ke da buƙatar ruwa kamar ko garin rogo ko hoce. To da ta yi sahur da shi kuma tana da buƙatar ta sha ruwa, amma kuma lokacin aje sahur ya yi, to yaya za ta yi?
To sai ta ci gaba da azuminta. Sai ta ci gaba da azuminta. In lalura ta kama ta can ta ji za ta halaka, sai ta aji, sai ta sha ruwa. Amma dai wannan lokaci ba za ta sha ruwa ba don cewa wai gudun ta galabaita. Sai ta ci gaba da azumi. In can lokacin matsala ta kai mata ta ji alamun halaka, wannan tana iya sha, amma dai wannan sha na da gangan bai halasta. Dole ta jure.
To sai malam, ita kuma wannan tambaya tana cewa ya halasta waɗanda suke sallah, ma'ana suna bin sallar jam'i ta farilla, sai kasance kila sun ɗan sha ruwa ga majalisar su, ga ta da masallaci akwai ɗan kusan tare take da masallaci, kuma masallaci bai cika ba, shin ya halasta su tsaya can baya, wato wurin majalisar su su yi sallah ga masallaci?
A'a, su taho masallaci, taho masallaci. Akwai bawan Allah da yake makaho ne ma, ya zo ya nemi uzuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga gida ne zuwa masallaci akwai duwatsu, akwai ramu, akwai mi. Yana son annabi ya mai izini da ya rinka yin sallah gida. Sai annabi ya ce ta amma izini. Bayan ya juya sai annabi ya ce a kira shi. Ko da ya dawo sai annabi ya ce kana jin kiran sallah daga gidanka? Ya ce sai ka taho masallaci. Annabi bai mai izini da ya tsaya can ya sallah ba, balle kai da idanuwanka da ƙawawanka kana ji kana gani guru-guru tsakaninka da masallaci watakila bai wuce taƙi 20 zuwa 30 ba, kuma ka tsaya nan wurin kai sallah. Gaskiya wannan bai dace ba. A dai daure a zo masallaci, shi a daidai. Na'am.
Alhamdulillah.
To sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Allahumma la taj'al minna wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allah muna roƙonka ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka sa mu cikin bayanka zaka yanta a cikin wannan wata. Allah karɓi ibadanmu. Ya Allah ka sa mu cikin bayanka zaka yanta daga wuta. Allah karɓi ayyukanmu. Allah gafarta mu uwayenmu. Allah ka shirya da zuri'anmu. Allah ka shirya da zuri'anmu. Allah ka mana kyawun ƙarshe. Allah ka sanya mafificiyar rana gare mu, ranar da za mu haɗu da kai. Ya Allah muna roƙon ka kawo mana sauƙi. Yan uwanmu da ke wurare daban-daban, ƙasar Magami, Wanke, wurare ga sunan da yawa, har Riɓa da Wasagu da anan cikin Niger, abubuwa da ka faruwa don da ke bin labarai. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana. Duk wanda ke da hannu a ciki, Allah ba su ikon shari'a. In ba su da rabon shari'a, Allah ga ka ga su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka ba mu aminci a cikin gidajenmu. Allah ka aminta da mu a cikin anguwanninmu. Allah ka aminta da mu a cikin garuruwanmu. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan jiha, ka mana zaman lahiya. Allah ka aminta da mu a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, ka kawo mana zaman lahiya. Duk masu kutungwila na a samu matsala, Allah ka mai musu da abunsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.